Jirwaye, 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 mai kama da wanka ne. Jirwaye, mai kama da wanka ne. Haka, haka ne. Mai kama da wanka ne. Jirwaye, mai kama da wanka ne. Haka ne, haka jirwaye, mai kama da wanka ne. Mai kama da wanka ne. Haka ne, haka.
Ai na faɗa. Wato kuɗin takin nan ne fa.
Kai dan Allah.
Wallahi an gama komai.
A ai wai ni tambaye ka. Wai wannan duka tirela bakwai din ne ko kuma yaya?
Ya tirela bakwai. Ai tirela bakwai sai da su aka yi. Ai a cikin akurkura aka yi musu. Aka fara sa su silayi, suka fara wawa, aka tura musu yan kalare. Na ce a kashe ɗaya a karya biyar. To ya za a yi?
Yawa, ni dai ruwa zan ɗauka.
Ya, ɗauki ruwa?
Ba na ji ya kira kuku ya kawo nama ba, yanzu bai kawo ba ne?
Ko ai, ba ka san shirin da aka yi ne? Ai, ba ka san shirin da aka yi ba. Amma ba wani rabu baka da dama.
Sannu ku da zuwa, sannu ku da zuwa, sannu ku da zuwa. Wai, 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 wai. Sannu ku da zuwa, sannu ku da zuwa. Wayo!
Yau taku ta ƙare. Taku ta ƙare.
Sannu ku da zuwa.
Ba abin da kuke yi. Kun danne hakkin talakawa, kun zo nan kuna shagalinku, to yau taku ta ƙare. Masu iya gyaran ku sun shigo gari.
Eh, ai ba zai ba. Ya za mu sai fom da tsada, mu ba wa mutane kuɗi su zaɓe mu, sannan su ce ba za mu ci kuɗi ba? Wannan ai zancen banza ne. Ihu da hayaniya da jifa wallahi ba zai hana mu ci kuɗin su ba. To talaka, mu fa mu ne 'yan majalisa, mu za mu sa a yi zaɓen, mu kuma za mu Barka da zuwa sakatare.
Salamu alaikum. Alhaji.
Yauwa. Kana ji na? Mu ne masu tsaye da kuɗin fom. Saboda haka dole mu sa kuɗi yadda wani wanda za su kawo ba zai iya saya ba. Zancen banza? Eh, to ina zuwa. Ga sakatare yana zuwa. Eh, zan kira ka anjima. Nagode.
Ina wuni yallaɓai?
Ina gajiya?
Lafiya?
Lafiya kalau.
Lafiya ƙalau.
To ya aka yi?
Yallaɓai, motocin takin nan sun shigo ba.
Sun zo?
Sun zo. Suna sakatariya.
To, sakatariya kuma? Haba sakatare, guda nawa ce?
Eh, yallaɓai. Mo trailer bakwai ne Alhaji.
Tirela bakwai. Amma kuma a tashi a kai sakatariya?
Wallahi Alhaji.
Haba, haba sakatare, ya kake abu ne kamar an haife ka a Gombe? Haba, gidajen cin yayi yawa wallahi.
Eh Alhaji. Alhaji.
Haba, abin da nake so da kai, a kwashe tirelan nan guda bakwai. Ka ji ko?
Eh.
Akwai su a kai su a warehouse. Ai ka san shi na ɓangare ko?
Na sanya.
To a kai shi a zuba a gurin. Sai a ɗebi a samu a kurkura haya. Kana ji?
Eh Alhaji. Ina ji Alhaji.
Sai a cika. Sai a kai ta kadage.
Yallaɓai sun san da shi fa.
Sakatare, sakatare, ba na son ka riƙe min haka. To in sun sani sai mi, dan an faɗa a gidan rediyo sai mi. Abin da nake so da kai siyasa ce fa. Me kake ɓata lokacin ka kake wani abin nan? Idan an kai tirela bakwai din an fara rabawa, ka ce wa mutanen garin su yi layi. Za a fara raba wannan sannan za a biyo baya da sauran. Ka ji ko?
Shikenan ya Alhaji.
Minti 30 da fara rabawa ka bar gurin. Zan turo 'yan kalare.
To shikenan Alhaji.
Za su tarwatsa gurin. Shikenan. A samu ko mutum ɗaya a kashe haka ko biyu a karya.
Shikenan ya Alhaji.
Shikenan fa. Sauran a kai kasuwa. Yawwa. Yawwa, na gode sakatare. A'a. Haba, zancen ba kai sauri. A ba wa kowane direba ba shi 20,000 kafin. Wato Baturiya, an fa daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa.
Allah.
Allah Baturiya. Ya kamata a ce yayi zuwa yanzu gaskiya bori ya hau.
Allah ko Alhaji?
A ai bai kamata ba. A ce ba haka ba ne Baturiya.
To ai kai ne kake sanya.
Fi sabilillah a ce shinkafa kullum sai dai ruwa ita cinta. Kullum ruwa ita shiga shinkafa. Idan fa ruwa yana cin shinkafa ba za ta tsaya ta yi kai ba. Sai dai ta ringa tsawo tana barin ƙasa. Amma idan ruwa ya mutu ya ragu to sai ta tsaya ita ma ta yi kai dan me ita ya amfana yanka.
Haka ne Alhaji, amma kai din ma ai sanya kake har yanzu ni na ji shiru ban ji komai ba maganan mu.
Ita mota?
Eh, ato.
Ta mota bari zan tura ki wurin Atiku.
Waye kuma Atiku?
Atiku wani yaro ne a Kano nan yake sai da mota.
Allah.
Allah, nan kina zuwa Ikeja kika ce Atiku mai mota.
Eh.
Eh.
A'a, to yanzu na fara jin bayani.
Ai ni fa ke baki gane ba. Ni fa yanzu na fara shawara auren ki ma.
Allah.
Allah, ke kike nan kamar tsuntsun salwa makwarwa.
Dauke ki kawai in kai ki Abuja. Wato ne. Waye?
Sakatare ne.
Ah, sakatare. Shigo mana. Ai, yaron kirki. Abu alaikum salam sakatare.
Honorable, honorable.
Ai nan yar gidan woman leader ce. Ta aiko ta daman tana jiran ka zo.
Okay.
Zan ce ta zauna za ka zo. Eh, ka na gajiya sakatare.
Ina wani?
Kana lafiya?
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau Alhaji.
Sakatare, me ya faru ne kake ramewa ta ka ko duk lissafin kuɗin ne?
Wallahi Alhaji.
Lissafi ne.
Wallahi lissafi kawai Alhaji.
To, kuɗin ne a nan.
Eh, su ne a nan.
Nawa?
Miliyan 150 ne.
150. To, madalla sakatare, sun cika miliyan 150.
Sun cika cicif cicif.
Daidai. Kai su ciki.
Shi ke na Alhaji.
Kai su. Me na faɗa miki? Me na faɗa miki? Zancen banza. Ai, yarinya ya kika ganke da kike yar karaman nan yadda nake ɗin nan Alaji.
Ai daidai.
Haba.
Wai.
Ko sai na miki gara.
Alhaji.
Eh to, to madalla.
Ni fa zan wuce. Shi ke Alhaji.
Kana ji na?
Eh Alhaji.
Zo daga nan, bari ka ji. To abin da nake so da kai sakatare, zan tsaya ne lissafi kowa a fitar masa kasafinsa.
To Alhaji.
Kai dai na san kana da kaso mai yawa.
Shi ke na Alhaji.
Sannan akwai 'yan jam'iyya da suka yi wa jam'iyya wahala.
Alhaji.
Ka fahimci abin nan yana? Su kuma 'yan mazaɓar ka dage kowane yaro za a siya masa kasiya. In an sai kamar guda 10 an raba musu duk magana ta wuce.
Ta wuce Alhaji.
Ta wuce. Ka je kawai. Ka ji ko?
Shi ke na Alhaji.
Idan ka je ofis duk wanda ya zo nema na bana nan. Kuma ni ma zan kashe wayata.
Shi ke na Alhaji.
Eh. Kafinta? Eh ke kuma in kika je ko da kike da mun zaba wa woman leader sako, kai ki ce mata komai.
Shi ke na Alhaji.
Eh sai na fito.
To shi ke nan kuma.
Eh na gode.
Nan kuma Alhaji.
Madalla. Madalla. Kai.
Ana cikin magana sai gashi.
Kin ga zancen kenan. Kin ga zancen ko? To abin da nake so da ki. Ni ko sai an miki garaya ne abin.
Allah?
Allah. Kin san akwai lokacin da muke kamfe akwai wani mai garaya.
Eh.
Ai ya kamata in taba miki saboda in yi min garayan nan mutanen gari su ce sai ni wallahi sai dan majalisa in ya fara turmiki zangan zangan turmiki zangan zangan turmiki ba ke kadai kike mai ya ba kowa ya samu kuɗi maye ne.
Ayyo Allah, wallahi ni maganin ulsa na zo karɓa ban da lafiya.
Aka ce miki nan asibiti ne?
In an ba ku kuɗi ku wa talakawa aiki kawai a yi musu.
To yanzu ba ku bari za mu musu.
Eh?
Eh. Za mu wai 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 za mu mun fasa ku tafi da su, ku tafi da su.
Wane na shi? Rufe min baki. Ina kuɗin suke?
Ina ake talaka?
Ina nan suna nan suna suna.
A kawo su, a kawo su, a kawo su, a kawo su.
Na faɗa na faɗa na faɗa na faɗa na faɗa na faɗa na
A kawo su.
Kai su mana.
faɗa na faɗa ya ɗauko na faɗa ya ɗauko na faɗa ya ɗauko na faɗa na faɗa ya ɗauko na faɗa ya ɗauko ɗauko musu na faɗa.
A kawo su mana.
Ga su nan, ga su nan.
Eh shi ne
Wallahi ga su nan.
Suna ina?
na faɗa ya ɗauko.
Ga su nan.
Suna ina?
Ga su nan.
Ya kawo?
Ya kawo kuɗin, ya kawo, ya kawo, ya kawo.
An kawo su? An kawo su?
Daga yau sai yau. Duk inda aka baku kuɗi don aiki ga talakawa to ya kamata ku yi shi. Kuma kun yi sa'a mun samu wannan kuɗi a gurinku. Ba don haka ba da za mu kashe ku ne. Kuma nan gaban haka ta ƙara faruwa, in har ba mu samu ba, to kashin ku ya bushe.
Yawa.
Rufe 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 baki.
Yawa.
Kwakwale wa kansu.
Kai na kai na ka fasa mun kai
Amadudu, ai mu je.
To, ina kayan an ɗebe?
Ina ka? Mu je.
Ɗebe, ɗebe. Ɗebe.
Dan Allah ku yi haƙuri.
ka fasa mun kai ka fasa mun kai.
Ka bi an fasa maka kai?
Ku muje, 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 muje. Muje.
La ilaha illallah.
Muje. Muje, muje.
Allah wallahi ni kan gida zan tafi wallahi daman ke ma sai da na ce miki ba zan zo ba.
Ya wallahi kawai dama haka ne abu.
Allah ya taya ma. Wannan dukiyar ku ce, wacce gwamnati ta ware a saya wa al'umma, a saya wa talaka taki. Takin da aka kawo muku a kori kura ɗaya ba iya takin ba kenan, na tirela 7.
Tirela 7.
Eh.
To a kori kuran ma ba ta kirki ba ce.
Kuma ƙarshe ma aka kawo muku 'yan iska suka yi ta sare-sare. To wannan ne shine ragowar kuɗin. Mu duk wani zalunci da in dai mun san an yi shi za mu shiga mu fito.
Haka yake a Madudu.
Eh?
Eh, haka yake. Wannan gaskiya ne.
Gashi nan.
Kuma ranka ya daɗe. Mu daga yanzu mun sa kafa wando ɗaya dukkan wani azalimi. Duk inda haki yake na talakawa, insha Allah za mu shiga mu fito da shi kuma mu kawo muku a raba talakawa abin su.
Ni kuma na zauna na dinga yi muku addu'a kenan, Allah ya muku jagora tunda ku maganin azalim. Shiga da jakan nan ku kai wa mahaifiyarku jakar.
Ba turmi maza.
A ajiye min jakan nan da kyau. Ka ai wasa da ita, a gaya mata na ce.
Amadudu, kana ina ne?
Ye? Kai kana ina?
Amadudu, to au kai ne?
Ai ku yi hankali dai.
Mun tafi, ranka ya daɗe.
Ku to na gode ba. Eh, na gode, na gode. Taki tirela 7 aka kawo mun ya kori kura.
Ba zai yi ba. Yaushe muna da security irin wannan abubuwan suke faruwa? Abin da nake so da kai DPO, in ka sani ka sani, in baka sani ba tunatar da kai. Ba zai a ce area ka ce kadai irin wannan abubuwan suke faruwa ba. Honorable ya mun waya, ya ce barayi sun shigo gidan shi, sun saci kuɗi sama da miliyan 100 da wani abu. Ina yaranka suke? To ina so in gaya ma ka gaggauta binciko barayin nan a kawo su. Ka tabbatar an kama barayin nan nan ba da bata lokaci ba.
Yes, sir.
Kuma duk wani assistant kake nema, kai mun magana.
Yes, sir. Sir, I will do any necessary to arrest that people. Kuma duk yadda za mu yi, ranka daɗe, duk irin yadda za mu yi, za mu shiga ko'ina ne, za mu kamo wa'annan mutane. In Allah da zan kawo su hannun gaban ka, ranka daɗe.
Ka tabbata ka yi haka. Matthew. Zona.
Sir.
Duk wani assistant da kake nema, just call me direct.
Okay, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.
Haka, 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 jirwaye, jirwaye, jirwaye mai kama da wanka ne, mai kama da wanka ne, haka, haka ne, mai kama da wanka ne, jirwaye, mai kama da wanka ne, haka ne, haka jirwaye mai kama da wanka ne, mai kama da wanka ne, haka ne, haka jirwaye mai kama da wanka ne, mai kama da wanka ne, jirwaye, jirwaye mai kama da wanka ne.
Baba Wali.
Shehu jikan annabi.
Ka tuna da mu ranar shiga jirgin ka.
Min Allah ya sa.
A ringa yi fi sabilillahi.
Saboda Allah da annabi.
A ringa yi saboda Allah da annabi.
Saboda manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Haka, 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 jirwaye, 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 jirwaye mai kama da wanka ne, mai kama da wanka ne, haka, haka ne, mai kama da wanka ne, jirwaye, mai kama da wanka ne, haka ne, haka ne.
Allah ya Allah ya karɓa. Me kace?
Ko barka da haƙori ne?
Eh, ban da haƙuri.
To ai na ga alama ai.
To kuma ai rai haƙuri ai ba kai na fara ba, domin shi ma yau shi da daushen da yamutsin da aka baro a gida, ai shi ma ba haƙurin ne da shi ba.
Rabu da shi a Madudu.
A yayi ni ka zama da haƙuri wa zawo.
Rabu da shi. Amadudu. Amadudu.
Ka gida ba kake buga fa.
An taho gidan nan.
Eh. Duniya ce.
To.
Yau za a soyayya ke.
A'a.
Ana sa ta zo ta ce suwini.
Eh, suyi.
Suwini.
Eh, kai kwa lalle kwa ni ai kai a ni din ka tsaya. Eh, suwini.
Eh.
Eh, sunan soyayya ka kenan?
Ah, wai maimakon ta ce maka kai suwi kai ba? Ko ta ce suwiti sai ta ce suwini.
A yo kuma ai a soyayya ma ai ba soyayya ne.
Yau za a sha soyayya.
A za a yawar kiti wa shagale walle.
Yanzu ku tashi mu tafi karma makara.
Yau soyayya za a sha.
Ba inda za ni. In kin ga na motsa nan sai jan mutum ne ta zo.
Wace ce mutumiyar nan?
Ba ta labari.
A yau soyayya za a sha ai.
Yau shagale walle za a yi.
To ya kuka yi kusan da ta zo?
Mu din?
Shi kan ya san tana zuwa. Amin wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Me yasa kake ma haka ne?
Lafiya lau.
Lau, ina gajiya, ba gajiya. An wani lafiya, ya gida, ya mutanen gida kuma. Da zuwa.
Mene?
Bai ta aka haɗu.
Kaji wai kai da baita ta haɗo maka.
Eh, bai ta wata wani shashi ne, wani ɓangare ne, wani department ne.
To.
Wani shashi ne na soyayya.
Shi ne baita?
Eh.
Iko Allah.
Hindu, ki zuba mana
baita?
Na?
Ki zuba masa abinci.
Abinci? Ni ba zan ci abinci ba.
Kan ki ce din mamuna, kan ki kaiwa.
Ba na jin yunwa.
Sai me? Kan ki kaiwa. Ka Allah ya sa ki ci. Na? A'a, eh shi ne. Da wannan gatarin kalaliba wannan kwana?
Ba mu zuwa kana mu wulakanci ba.
Lovely?
Eh?
Yau.
To, yau kuma da abin da zo kenan?
Tsaya. Ye?
Yau bai ta na haɗa.
Yawwa.
Ai ka gane bai ta ko?
Ya sani, ya sani.
San bai ta?
Kai abin kuma da cin mutunci ba.
A babu.
To, sweetie, bari in jin da.
To. Wani hannu ɗaya ne ko hannu biyu ne?
Hannu ne guda ɗaya.
Ɗaya ne?
Eh, ɗaya ne.
Kamfaci suna wani ƙauye a Gaya.
Amaduduwa, me yasa kake mun haka ne? Kaga duba mana
Ai ka Allah ya wadata ka da komai.
Allah?
Allah A yo ni ai daidai kima Allah iyo ni.
Kai kuma fa?
Ga sadaka ba?
To Allah ya karɓa, Allah ya saka. Allah ya biya. Allah ya biya. Nawa aka samu ne?
100 ce.
Eh?
100 ne.
Eh, to 100 tana ina?
100 aka samu?
Eh, tana ina?
Gata.
Eh, a wannan 100. A 100, in ga 100.
Tana ina?
Ga 100 nan. Ga
A lalle 100. Ga sautin nata nan kuwa. To ai sai a ba su 50 ko?
Eh, ba
Ko a maduwar ne?
Haji maka aure ne an gari.
Imana shiru. Imana shiru. Da kunan nan banza da kunan nan wofi.
Naka.
Wanda Allah ya hana hannaye da kafafu.
Kada ka faɗa.
Ni na yi da ina aljanna.
Kada ka faɗa ka.
Nawa aka bamu?
To.
Ba 100 ba, ku 50 mu 50 ko haka ba ne? Haka ne mana.
Ka san Allah. Nura.
Na?
Nura Tatiri.
Eh?
Da fani.
To, kana ina?
Da fani. A tashi da
Na dafa ka da alheri.
Kar ka taimaka.
Na dafa ka da alheri.
Ai wallahi. Kaga wannan abin da yake hannuna yanda ka san igwa haka take ji yanzu.
Ai ba sani ba ne, gara ka gaya musu.
Ba na gani amma ga igwa dina duk na harba ta kan sai Sai ta maki.
Gaya musu ba sani ba ne ai. Gaya musu a madudu.
Ina dan uwan ta
Gani taimaka musu. Iya ina.
Ka taimaka musu.
Ba shi takalmin sa mana.
Ba na sanda.
Dogo. Dogo. Kowa. Kowa. Fito.
Wayannan fa na cikin motar ba ku fito ba? Fito da su. Ku fito ba ku sha lugude wallahi.
Subhanallah.
Kwanta. Kowa ya kawo abin da yake cikin shi.
Ina za mu? Ina za mu bi?
Amadu.
Kowa ya kawo su da abin da yake hannunsa.
Ga shi ne ba. Amadu. Ina muke ne nan?
Za kawo. Za kawo.
Kai kawo.
Ga wannan ya mutu ba.
Amadu. An mutu ba.
To. Kai Ni ne.
Ne. Au, kai ne? Tashi, tashi, tashi maza.
Shiga mota. Wannan wa aka kashe?
Amadu.
Eh?
Kana ina?
Ina jin ƙanshin wani nan haka.
A'a, ni ne. Ga sannan. Kana ina?
Ina ne ƙofar?
Ina mota ne?
Ina mota?
Ina mota? Ina mota ne?
Za ku ji cewa malaman asibiti za su tafi yajin aiki.
Yau za sha labaru.
Amadu ne?
Na'am.
Ga mutuniyar nan fa.
Kai!
Za ku ji wani labari mai kama da almara. Wai wasu makafi sun kwaci al'umma daga hannun 'yan fashi. Ga kuma labarin dalla-dalla.
Eh, ƙwarai kwa murya
A yau ne kwamishiniyar lafiya ta kai ziyarar bazata ga babban asibiti.
Sai dai kuma har yanzu ban ji ƙanshin ta ba.
Ah, to ya kai banda abin ka ce za ka ji ƙanshin ta a cikin talabijin.
Eh, amma kuma muryar ta gashi nan yanda kika sa ana ruwan sama, kin san ruwan sama in ana ruwan sama zai ji shiru haka maganar baiwar Allah nan take shiga jiki.
Wallahi ga muryar ta nan na ɗauka ran gaddau. Ita ce wallahi.
A dama.
Mun samu rahoto daga rundunar 'yan sandan jiha ta bakin jami'in hulɗa da jama'a, inda wasu makafi suka kuɓutar da mutane daga hannun 'yan fashi. An samu salwantar rai guda, sannan kuma rundunar 'yan sandan tana ci gaba da bincike. Wannan abin ya afku ne a titin bypass da misalin ƙarfe 3 na rana. Ƙarshen takaitattun labarin kenan, sai an jima.
Kun ga ba? An samu labarin wasu makafi suna ta abin da suka ga dama a garin nan.
A'a, kama te. Kama te. Da an same su ma makamin nuna su za a rinka.
Ai gara da ba a same su ba.
A'a, shi ne magana. Shi ne magana.
Mai kama da wanka ne, mai kama da wanka ne, haka ne, mai kama da wanka ne, mai kama da wanka ne, haka ne, haka ne.
Amadudu? Amadudu?
Na'am?
A wacan unguwa muke ne nan?
Nura?
Eh?
Nan?
Eh.
A je ka da fari muke.
To.
Ko ba haka ba ne ne?
Haka ne, je ka da fari.
Ha?
Ai na sani.
Ai ni kowace unguwa sautin ƙanshinta daban, haka kowane gari sautin ƙanshinsa daban.
Yawa, na san haka Amadudu.
Ni ai sunana mai sautin ƙanshi.
Na san haka Amadudu.
Sautin ƙanshi.
Haka ne.
Me ake buɗa ni ne?
Nawa aka samu ne? 500 ce ko 1000?
100 ce, amma akwai bayani.
Ko?
Eh, bayani ne.
Yawwa. To. Haka ne.
Alaikum. Salamu alaikum.
Kai kai kai. Me ya kawo ki gidan nan?
Tambaya nake. Ina neman Hajiya Hasiya mai hancin gwal.
Kuma sai kika ƙetare duk gidajen da suke anguwan nan kika shigo wannan gidan kin zo wajen neman mai hancin zinariya.
Haba malam, kai fa musulmi ne. Ni kuma tambaya fa nake. Daga tambaya kawai sai zama faɗa? Ka ce mun ba nan ba ne wannan kama gabata. Menene kuma na wani magiyan ka ce?
Fita! Fita!
Ni zaka ce wa mutunci?
Gadi kuma shi da waye? Shi da waye? Wannan hayaniya haka?
Fita!
Kai?
Ba za ki fita ba?
Ni za ka rashin mutunci?
Kai kai kai!
Daga tambaya?
Kai mai gadi! Ya haka? Me yake faruwa?
Kawai daga tambaya ya tsaya yana min tsawa?
Yi haƙuri Hajiya. Ki yi haƙuri. Me ya faru ne? Wa yake nema?
Kawai daga tambaya ina neman Hajiya Hasiya mai hancin gwal.
Hajiya Hasiya mai hancin gwal.
Mai hancin gwal.
To amma wace irin sana'a take yi?
Eh to tana sana'an fili da kuma gidaje. To shine akwai muna so mu sayi gida ne. Shi yasa sai aka haɗa mu da ita aka ce in mun zo layin nan daga mun tambaya gidanta ba bacecce ba ne, sananne ne. Shi yasa nace na zo kuma da na zo na tambaya sai fara mun magiya.
To an ba dan ba dan ba. Ke ma Hajiya aiki kama da mai hancin gwal ne. Allah kuwa.
Haka sa ni dariya wallahi.
Allah kuwa. In ba za ki damu ba mu dan shiga ciki ki dan sha ruwan sanyi sai ki huta. Idan kika huta kafin nan kila na tuno wace ce Hajiya Hasiya mai hancin gwal a unguwar nan. In yi so sai in haɗa ki da yaro sai kai ki.
No, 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 kar ka damu. Ai tunda dai ba gidan ba ne kar ka damu ba komai ai.
Kai kai, na san abin da mai gadi ya miki na ranki ɓaci. Hajiya kar ki damu, an ce ka girmama bakonka. Ya kamata ki zo ki gidan nan. Ai a dan girmama ki ko ba haka ba? Mu je ki dan sha ruwan sanyi ki huta. Ko ba haka ba?
To ba matsala ai kai babba ne.
Yawwa, yawwa Hajiya.
Ba za ka ce a ja ta kayan sanyin ce a'a ba.
Alhamdulillah. A'a, in ba da abu mai gadi ba. Ai ba irin ku ake watsawa ba. Ko ba haka ba?
Ai kar ka damu. Wallahi kar ka damu. Ni kawai daga tambaya kawai sai dinga min
Ai ba irin ku ne ya kamata a dinga watsawa ba. Ko ba haka ba? Akwai irin wani muka dinga. Shigo shigo shigo. Shigo shigo ai. Ai rashin sani san Bahaushe yana magana. Ya ce a rashin sani karen bebe ya kori. Bismillah zauna nan. Ya zauna nan. Yawwa. Sanda zuwa.
Yawa.
Ya sanda zuwa. Kai kin sha rana. Kai.
Wallahi.
Ina zaune nan sai nake jin hayaniya. Nace to mai gadi kuma da wa yake hayaniya? In ba dan halin mai gadi ba ai ba irin ku ya kamata wa hayaniya ba.
Wallahi. To abin da na gani dai daga tambaya, abun ma da zai baka mamaki daga tambaya, sai kama min iko?
Ko ba haka ba? Eh. To ki haƙuri. Ba za a ƙara ban Allah yadda.
Komai wallahi ba komai.
A'a. To ya kika gida?
Gaskiya gida masha Allah tabarakallah.
Gida yayi.
Gida yayi.
To wannan me kika gani?
In dai a duniya ne gidan nan yayi.
Eh. A nan Federal Locus suna da gida irin wannan sun kai uku.
Sun kai uku?
Ƙwarai kuwa.
To.
Wani an riga an gama komai kamar da kika kama wannan. Eh. Saboda haka to da farko tukuna Hajiya, me sunan Hajiya ɗin?
Gaskiya ne. Sunana Hindu.
Hindu. Wallahi kin ci suna.
Ai wannan ma dun ban yi wanka ba ne ina sauri saboda ina da bukatan gidan nan.
Wallahi kin ci suna. Don wallahi kin yi kama da India. Kin san India. To da farko tukun a me kika ce fa kin zo nema?
Kamar yadda na maka bayani ɗazu.
Eh. Eh.
Dama gida nake nema ne wanda zan saya.
Na'am.
Sai aka kwatanta min in na zo Federal Locus in tambaya Hajiya Hasiya mai hancin gwal.
Eh. Eh. Eh.
To ita da masana'anta ne. Tana sayan gida da filaye da ta gina ta sayar. To kuma shine ka zo ka iske muna wannan hayaniya da mai gadinka.
Allahu akbar. Ai waɗannan ma suka turo ki gurin Hajiya Hasiya mai idan aya mai hancin gol. Ai rahin sani ne. A Federal Locus gabaki ɗaya. In ana magana kuɗi daman daga yaya na sai ni.
Ku biyu.
Eh, mu muka fi kowa kuɗi.
Gaskiya ne.
Duk motocin da kika suna wucewa. In dai kin rubuta Alhaji, in dai kin ga rubuta Alhaji Kawo, to ta wace.
Gaskiya ne.
Saboda haka maganar neman gida da kike yi na sayarwa a nan Federal Locus, ki rubuta daga yau kin samu.
Domin Bahaushe ya yi magana. Ya ce faɗuwa ta zo daidai da zama. Akwai wani gida kwanan nan na mallake shi.
Kwanan nan?
Kwanan nan na mallake gidan. Akwai wani ɗan uwana da nake gaya miki, yayana ne. Allah ya bashi kuɗi. Ya tara, ya tara. Amma kuma baya ci.
Baya cin kuɗi.
Baya ci. Sai Allah ya ko kawai ya ɗauki abinsa. Ya rasu. To daman matar shi daga ƙauye ya auro ta. Kuma ƴaƴa ƴan ƙanana ya bari. To dai na sanya dai na san hikimar da ne dai na mallaki gidan. Yanzu haka takardu da komai da komai suna hannuna.
Ban gane ba, kaman ya kai?
To ke sai ka ce ba ya ƙasar nan ba.
To yanzu kana nufin cewa shi wan naka ya mutu.
Ya mutu.
Iyalansa ka kore su, ka mallake gidan.
Daga faɗawa wani ma.
Yanzu kana nufin takardun gidan yana hannunka?
Na riga na mallaki komai da komai, takardun gidan da komai yanzu suna hannuna. A taƙaice ma maganar da ake yi, matar tasa da 'ya'yan duk na kora su ƙauye, sun koma ƙauye, can ƙauyen ƙauyen ƙauye.
Yanzu haka suna ƙauye, kai dai yanzu dai kana nufin cewa ka kora su gaba ɗaya, yanzu ka mallaki gida ya zama naka a hannunka da takardunsu.
Suna ƙauye. Gida komai da komai.
Gaskiya ne, kaga ba labari.
Saboda haka yanzu magana da muke an yi komai da komai, takardu suna hannuna. Inda kaman a ce ma ke dan ba da wallahi sauƙi zan miki. Inda zaki ba da dan haɗin kai, in an ce eh ki ce eh, wallahi sauƙi zaki samu.
To ni ba abin da na zo nema ba? Ta ya za ka ci eh in ci a'a bayan shi na zo nema?
Tunda na gane kaman ke kaman yar hannu ce. Inda ma zaki yadda yanzu mu dan shiga ciki a dan huta. Sai na dan fito fito ɗin takardun baki. Ki tafi da su, kin yi so ki je ki shawara. Wannan gidan ba boyayyen gida ba ne. Gobe ƙarfe 8:30 sai ki zo kawai sai a yi ciniki a gama, sauƙi zan miki.
Haba Alhaji, ka dubi yadda kake da kimanka, da arzikinka, da komanka.
Eh.
Haka kawai a haba, ai sai ka bari in je ma tanadi.
Kin san ba waje ya ce da zafa zafa ke dokan ƙarfe. A dan shiga dan huta.
Baka fahimce ni ba.
Eh.
Saboda kaga yanzu ɗin kaya kace ƙarfe 8, kuma ni a rayuwa na duniya ban san in bata mutum shi ɗinsa. Ka bari kawai gobe ƙarfe 8 in na zo kawai ma sai ma kuma menene ma kafin sai mu wuce.
Hello? A na yi tafiya bana gari. Eh, bana gari. Hello. Malamai? Ku kuma me za ku gidana kuma? Malamai, me kuka zo yi gidana na ce?
Kamar yadda muka yi alkawari da kai ƙarfe 8:30. Shi yasa na saka agogo saboda kar na samu saɓanin lokaci. Za ka gaggauta fitar da takardun gida ka ba mu ko jiki ya yi tsami.
Haba Hindu.
Azzalimi, macuci, ɓarawo.
Hindu.
Wannan kaɗan ka gani daga cikin irin aiki irin namu.
To, laifin mai ne miki to?
Za ka rufe bakinka ko na ragargaza maka ƙwaƙwalwa.
Na rufe, yi haƙuri, na rufe.
Ha kai. Tashi ku je ka bata takardu.
An gama.
Minti 2.
Sasha gaba. Don ganin sabuwar dalma zai miki rawar kai. Matsiyaci. Irin ku ‘yan banza, annamimai, azzalimai. Sai Allah ya ƙarar da ku, ƙasa ta zauna lafiya.
Photocopy ne ko original?
Wallahi, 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 asalin takardun ne wa'annan.
Da photostat ne da sai kwakwalwarka a kas.
Ban suwa nan, ban sunan.
Allah ya taimake ka.
Na gode.
Azzalimi.
Haka ne?
Baƙin munafiki.
Shi ne.
Daga yau sai yau. In muka ji ka je za mu mayar da matan nan takardun gidanta, mu dawo da ita gidanta. In muka ji ka je ka tashe ta, don ƙara kwana ka ya ƙare.
Wallahi ba zan je ba, ba zan ma je ba.
Ka mutu!
Kama je mana.
Azzalimi mutuci. Irin ku ne kun hana ƙasa ta zauna lafiya saboda ba kwa bai talaka hankali.
Komai da talaka ba komai ba. Kawai ba su sai ku dinga cinye haƙƙinsu.
Ba
Da irin ku a Najeriya.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah.
Gwara kantu. Guys, move!
Mai kama da wanka ne. Haka ne. Mai kama da wanka ne.
Abin da ke faruwa kenan. Ka kuma bai kamata a ce a matsayin ku na ma'aikata, wannan aikin ku shine ku kare lafiyar mutane da dukiyoyinsu, a ce haka tana faruwa ba. A ce a zo har gidana a tare ni, ni da iyalaina, a ƙwace min kuɗaɗe na, a ƙwace takardun gida da waɗansu muhimman takardu. Kuna nan a gari DPO, irin haka abu mu ji daɗi ba.
Bare kuwa.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Waɗansu mutane ne masu kama da makafi. Amma waɗannan aikin da suke yi wannan ba aikin makafi ba ne. Saboda haka sun shigo har gida, sun karɓi takardun gida, sannan sun karɓe kuɗi kusan miliyan 2 da wani abu. To don Allah DPO, ina so a baza yara. Lungu da saƙo, duk yadda za a yi a kama waɗannan mutanen. A kama su kafin su salwanta mun da kayana.
Ah, Alhaji, ina so ka sani mu 'yan sanda aikin jama'a muke.
Haka ne.
Ba za mu taɓa yadda da duk wani ɓata gari, da duk wani mugu, ko wanda zai fake da wata bara don ya cutar da al'umma ba, ba za mu taɓa yadda da wannan ba.
Haka ne.
Kuma wa'annan mutane da kake faɗa, tuni labarinsu ne ya zo mun kunne na.
Eh?
Ina da labarinsu.
DPO, kuna da labarinsu?
Ina da labarinsu.
Innahu ala rajhihi.
Yawwa. Kuma yanzu kaya tsinke gindin kaba.
Yawwa.
Tun da aka yi haka, Alhaji, zan baza yarana. Za su shiga lungu da saƙo. Duk inda mutanen nan suke, ko ƙarƙashin ƙasa suka shiga, sai an zaƙulo musu.
To alhamdulillah.
Ka saurare ni.
Yawwa.
Daga yau zuwa gobe, in Allah ya yarda, duk abin da ya ɓata naka, in Allah ya yarda za a tada shi.
Alhamdulillah.
Yawwa. Duk wani makaho ma ta shafe shi.
To abin da yasa na kira ka kenan.
To.
Kuma dan Allah dan Annabi DPO a ƙara ƙaimi kan ƙaimi.
Za a yi.
Kuma DPO ina so idan ka tashi da yamma.
To.
Dan Allah dan Annabi, kafin ka wuce gida ka biyo ta nan.
To.
Eh, ka biyo ta nan, kanka ci komai.
A biyo din.
Ka biyo kawai.
To shi To shi kenan.
Eh, ka biyo. Yawa.
Alhaji.
A huta lafiya.
Na gode.
Madalla. Eh. Irin mu ana bin mu har gida ana mana haka. Mu kenan masu ƙarfi, to marasa ƙarfi kuma ya kenan.
Ah, Inspector.
Yes, sir.
Za a fita duty.
Yes, sir.
Abin da za ku yi, duk inda kun ga makaho ko makauniya a kama. Ba tsoho, ba tsohuwa. Duk wanda kun gani ku kama shi.
Yalla bai makaho kuma?
Sabon doka ne mana. Lalle ba sauƙi, duk wanda kun gani ku kama shi. Ku detain nashi. Kana so ka yi argument ne? Tafiya. Ka ji abin da na gaya maka. Ba sauƙi, duk wanda an kama shi a detain nashi.
Yalla bai, na ga mai ido ɗaya fa.
Kama.
Mai ido ɗaya?
Kama.
Hajiya.
Na'am.
Ga takardan gida, takardan gidanki ne, hakkinku ne. Wanda Alhaji Kawu ya zalunce ku, ya cuce ku, ya cinye hakkin marayu.
Yanna, ina kika samo takardun nan kuma?
Ai to mu a kasan nan duk inda ake cuta, aka cuce mutum, zuwa muke mu je mu kwato wanda aka zalunce su mu ba su hakkinsu. Saboda haka abin da nake so da ke, ki karɓi takardar nan ki tara yaran ki ku je can ku tare a cikin gidan nan ku zauna.
Hanya yarinya ba za ku mu bita da kulli ba kuwa?
Ke ba abin da zai same ki, ki tare yaran ki ku je ku zauna, an riga an gama komai.
Ai yara na nake tunani. Yara na nake tunani kada zuwa hallaka musu. Yara na nake tunani, ki mayar musu da takardun nan, ni ka na yafe.
To ai ba zai ki ce in mayar musu ko kin yafe ba. A'a, ba a yafiya da hakkin marayu. Hakki ne nasu, ba naki ba ne. Hakkin marayu ne. Babu abin da zai same ki idan ya zo ya tunkare ki, ki ce ya kai kotu. In ya kai kotu mu ko muna biye da ku.
To, na gode.
Ni zan koma.
Takardun nan kada zo a kashe mu yaya kan dukiya. Ubansu ma da ya nema ya tafi ya bari. A zo a kashe mu yarana. To Allah kai na bar komi. Ka taimaka mu ga kan yaran nan.
Saboda haka wannan doka ce. Yaro ko babba, duk makahon da kuka gani a garin nan a kamo shi lalle lalle sai an kawo shi ofis an bincike shi.
Yes sir.
Kai ko ido ɗaya ne da mutum. Kai ko ido ko kun ga mutum idan sai yana ciwo ne ba ku yarda da shi ba, ku kamo shi, ku kawo shi ofis, sai lalle za mu bincike shi. This is an order.
Yes, sir. Yes sir.
Kun gane ko?
Yes sir.
You can go.
Yes sir.
Ku je.
Basa akwai wata mai wasu makafi guda biyu jagora. Waɗannan makafin gaskiya sa taimaka suke.
Ya kai kasan suna taimakon mutane.
Sa'ai bincike ya nuna idan suka je baran nan bayan sun dan samu abin da suka samu yan guragu da kutare da sauransu makafi na wurin.
Hey, come on.
Wata wasu suke.
In gaya maka ka kamo mun mutane ka ce mun suna taimakon mutane? Are you telling me my job?
Yes, sir. No sir.
Kowa shi a kawo shi nan.
Yes sir.
Kana wannan kana gaya mun aiki ne? Look at this guy. Are you telling me my work?
Wayannan kuma wasu
Itala.
Ai labo na ai.
Allah kawo tsuntuwa.
Ai ba
Allah kawo, Allah kawo tsuntuwa. Allah kawo tsuntuwa. Allah kawo tsuntuwa. Tsuntuwa.
Wallahi kari muka samu yalla.
Allah kawo.
Allah kuwa kari muka samu.
Tashi tashi tashi. Rike sandar, riƙe sandar. Kasan sandar ce illa, riƙe sandar.
Wai wannan.
Rike sandar.
Wai wannan.
Muje muje muje. Rike sandar.
Allah ba ai. Mati.
Tashi tashi. Rike sandar.
Yahoo!
Sandar ce illa, riƙe sandar.
Wai wai wannan. Kare ne ko? Kare ne wai? Kare ne wai? Kai kai, yana ba wannan ai da cizo.
Zai bayani.
Mai cizo. Mai cizo ne. Mai cizo. Mai cizo ne. Mai cizo ne.
Sai an kawo mota.
Mai cizo ne. Mai cizo ne.
Wannan ai haka za sa masa hankali.
Mai cizo ne.
Ina hankali ne labai.
Ina hankali ne labai. Ina hankali Ina hankali ne labai.
ne labai.
Mu je. Kai wannan sai an yi wa ofis an kawo.
La ha la ila na hau jirgin sama. La ha.
Ina jinki.
Yawwa. Wai da ban so nake in gaya maka, ka san an samu matsala a hanya. Tsakanin masu gani da marasa gani, watan makafi ke.
Ye.
Har ma an yi harbe wasu sun rasa rayukansu. Kuma wai makafi su suka yi saving ɗinsu.
To me ya saving kuma?
A wani tsohon ƙarfe kenan kuma.
Wani tsohon Watan in aka samu ɗan matsala, wani ya zo ya taimaka?
sabon langa shi ake kira.
Yawwa, taimako.
Eh, taimako shi ne.
Makafin ne suka taimaka?
Wallahi.
To shi kuma makaho ina ma yake da ganin da har zai taimaka wani.
Ai ka gani.
Bismillah.
Ni mutane suna ban mamaki.
Ko kuma mutane ne wasu iri.
Da kun samu ɗan labari sai kuma a ta rubuta ana yaɗa.
Kai kana ganin ba zai yiwu ba ne?
Kai wannan kuma kaji wata almara wajen mutum ne.
Zai yiwu, zai yiwu a Madudu, amma a wasan kwaikwayo ko?
A to ko a wasan kwaikwayon dai. Ai ba irin wannan ba.
Haba.
To makaho ina ta kansa ina zai har zai taimaka wani.
Shi ni ma na gani amma dai su suka taimaka.
Kuka yi ta yaɗa?
Muka yi ta yaɗawa.
Allah ya ba ku sa'a.
Ni wani abu sai riga ban mamaki, wai abu a ce wai a ce jarida.
Ni fa jarida ce.
Ko yar me ce ke? To ita wannan jarida wai ya take?
Ni fa jarida ba inda take burge ni ga an kunso mun kosai a cikin ta.
Ba mutum da yake rubuta ta ba?
Jarida?
Ha. Amadudu.
Eh?
Ka rabu da wannan.
A To Ai ni namiji ne, ni dole in tubure.
Ba ne ku ringa ja. kai ba.
Dole in tubure. Ai kaman in ba haka ba za a kauda wannan magana.
Haka ne ba.
Abin nufi in aka yi wanke-wanke datti na gurin ba kwarin ruwa ba za a abin ya tafi.
Wannan gaskiya ne.
Allah wallahi.
Kenan magana na ka kwana.
Ayo kuma maganar shi mu jin ta muka kawai. Ma makaho a ce makaho.
Kuma da bindiga.
Ke ma abin ya baki.
To shikenan tunda ka ja na ja ba matsala. Sweetie na.
Shikenan.
Amadudu.
Na.
Hada soyayya kuma?
A.
Wai aka ce sweetie.
To kai ba ya ka tsaya ba baho.
Wallahi ni ko gani nan wai sweetie. Soyayya kuke kenan.
Eh.
Allah ila.
Ko za ka
To Allah ka mun ni ma daidai ni.
Kai kana shirme ne. Ai kaman a ce.
Ina makafin?
Suna
Wa ga ma ne fashi ne su? They are just common suspects. Mu je a su. Ɗan fashi kuma? Makafi? Gidan sanata? Okay, to thank you. Kace mun duk makafin nan kun gama kama su. Yanzu ga makafi sun tafi gidan sanata sun yi fashi.
Ni fa ranka daɗe harkar nan ina ganin akwai aljanu a ciki wallahi.
Aljanin ya wuce irin ku. Kun kasa kama makafin garin nan gaba ɗaya? Ka je ka releasing ɗinsu.
Okay, sir. Ya fa abu nan fa ne fa ya ishe da.
Yau honorable ina jin ka.
Ka gane?
Eh.
Ya ganin zan iya ce da su makafi saboda me har da ya jagora. Babbar matsalar a cikin magana shine suna ƙoƙari fa su ja kunne na ne. Da lalle lalle aikin nan da aka bayar wadda za a yi wa wannan constituency a yi shi ko kuma a tona mun asiri. To kaga wannan al'amari zai jawo ƙoƙari da nake yi na maganar tazarci sai su ɓata mu shiri. To saboda haka na ce to ya kamata in nemo ka ofisa ka zo ka yi ƙoƙarin da za ka yi a ɗauki mataki ƙwaƙwara a kamo mun su in gansu da idanuna.
To wato duk dai na fuskance ka honorable. Ai daman waɗannan mutanen sara kai akan gaba.
Alhamdulillah.
Akan neman su muke. Muna kan neman su amma yanzu tun da ka riga ka kawo wannan matsala wannan maganar yanzu za mu matsa kaimi mu tabbatar mun danko su, mun kamo su, mun cafko su, mun gurfanar da su a rundunar 'yan sanda kuma mu kirawo ka. Ka lakace musu hanci sannan ka faɗi irin hukuncin da kake so a yi musu.
Officer.
Eh, ai ni da kai din ai ba wani abu Allah wallahi.
Ba matsala. To kamar yadda aka saba.
Eh.
Kamar yadda aka saba.
Eh.
Shirin da ake maka na kowane lokaci.
Eh, yawa.
To na wannan karan za mu gane.
Eh, damar rufin ɗakin matata ne dan fari.
Kai kuma kar ka daga hankalin kamar.
Wallahi.
Haba officer, kar ka daga hankalin.
To ba komai wallahi.
Ba wani abu wannan.
Eh, ba komai.
Kai kan da komai ya abun nan. Ka samu yadda ka saba samu.
Ah, to ba matsala.
Yawwa.
Eh.
Wannan shine.
Yanzu ba wani abu dai ko?
Ah, ba wani abu officer. Kar ka damu, kar ka damu.
Eh, kar ka damu officer. Ko ɓarin goro babu? Yawwa. A taƙaice kun san abin da yasa na kira ku ko?
Haka ne.
Eh, saboda kun san lamarin namu ne, al'amarin is very sensitive.
Haka ne.
Ba ma so ka san muna
Kai zancen ka kafin mu shigo duk mun dudduba.
Ba komai ko?
Zancen ka kawai.
To. Saboda da akwai wani abu ne da ya wuce ya shige wa rundunar 'yan sanda.
To.
Kai ya caja rundunar nan ƙwaƙwalwa.
To.
Saboda wasu laifuffuka da suke faruwa. Abin da kuma ya ƙara caja mana kai a nan shine wai
Kai jama'a. Laifin da yake faruwa, wai abin da yake faruwa da muka kasa ganowa, wai duk abin nan wai makafi ne suke wannan abu. Wallahi makafi.
Su masu aikata laifin.
Masu aikata laifin makafi ne.
To.
Amma mu da idanmu mun kasa ganin su. To saboda jin labaran ku da nake yawan yi. To shi yasa da na duba na ga record ɗinku cewar ku za ku iya wannan aiki, shi yasa na kirawo ku saboda irin leƙen asiri da na duba a cikin record ɗinku kun yi.
Haka ne.
Da irin investigation da abubuwa na ɓoye kuka fito da su sarari. Dalilin da yasa na ce lalle ku zan nemo ku yi mana aikin nan. Saboda haka rundunar 'yan sanda ta ba ku assignment.
To.
Wannan shine ake kira assignment. Lalle lalle a matsayin ku da 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, masu kishin ci gaban ƙasarsu, lalle lalle a fito mana da waɗannan masu laifi don mu dilin da su. Yawwa.
A ranka ya daɗe. Wannan aiki ta zo makura. Kuma ni suna na Gaza.
Gaza.
Haka ne. Abin da ya sa ake ce mun Gaza. Akan harkar aiki na mutane ko kuma hukuma ta gaza gano yadda nake aiki. To lokacin da muka aiki da wani inyamuri baya iya cewa gaza ba, sai yake ce mun Gaza. Sai aka ce aka sa mun Gaza. Kuma harkar aiki irin wannan namu, harkar gano mai laifi ko zakulo shi a da yake a faɗin duniya. Idan muka kalla to mun riga mun ga ai duk wani abu a gurin nan mun riga.
Ba dai wani abin nan ko
Wannan abin da kake gani ɗan tsinin nan, yadda ka san na'urar gano mai laifi aka yi Wannan an da zan ɗora haɓata akan ƙasa, to za ta kawo min rahoton mai laifi yayi nan ko kuma mai laifi zai taho.
a nan ɗin.
A ranka ya daɗe, ba na so ne maka fariya, amma zan gaya maka ainihin tarihi na lokacin da aka yi rigingimin Hitler.
Hitler?
Kuma kwarai kwaran kai daɗe. A lokacin ne na fara fitowa na aiwatar da aiki na a fili kowa ya gani. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, waɗannan mutane an riga an gano su, kuma za mu zaƙulo su, kuma za mu bayyana su kowa igansu. Wannan shine za mu tsaya mu wani aiki da muke cewa da shi a aikinmu warkal investigation ko kuma tarwal gano wani mai laifi a gurin da yake aikata laifi. Ina aikatawa mu muna kallon sa.
Tarwal?
Shine warkal investigation.
Ai ko ni da na daɗe ina
Ko kuma ka ce masa tarwal investigation.
To, na yi sa'a. Kai kuma Yakubu ko?
Yakubu sunana. Lokacin da shi Gaza kafin na yaƙi Shitila. Kafin ce ni kuma sarauniyar Ingila.
Shitila?
Yes.
Haka ne.
Sarauniyar Ingila ta farko Grand Cat. Kafin ni ta tura lokacin da yaƙi ya ci Shitila. Da ake cewa ya faɗa ruwa, ba ruwa ya faɗa ba. Ni ne na zaƙulo shi na sa shi a cikin botikin ruwa na danna shi. Na fata kafin shi na wuuu shi ne a nan na samo Jacob. Sarauniyar Ingila da Jacob ta sana Ingila. So yanzu da aka ni nan ƙasar Hausa sai ake kira na Yakubu. Saboda haka wannan aiki da ka bamu kafin ni za mu kira shi anti makafi anti robbery petroleum.
Kwarai kuwa. Kuma wazo kallo criminal.
Criminal offense.
Tunda dole muna kallo.
Amma na taki sa'a.
So saboda haka za mu iya harbi a kowane lokaci.
A ranka ya daɗe. Wannan aiki da za mu yi, ko kuma wannan aiki da za mu shiga a yanzu, shi ne muke cewa da shi anti-makafi, Terrorist, robbery, criminal agency squad.
Yes.
Na cuci talakawa, na karya wasu, na mari tsofaffi dattija, na wulaƙanta.
Da yanzu ni ne zan faɗi magana da babu wanda ya isa ya musa. In yi facaka da dukiya iya san rai, in shiga cikin sarakunan duniya a yi shawara da
Ba a ɗauki jinin talaka.
Kuma gashi wasu ma har guduwa suke suna barin garin saboda gudun kar a kama su. Yanzu wani ƙoƙari kuke ganin za ku yi da zai cire musu tsoro a zukatansu su daina guduwa?
To, kamar da mutane suka sani, muna aiki ne tsakani da Allah, kuma gwamnatin ta tashin aiki tana yi ne domin ta ga ta kwato wa mutane haƙƙinsu, kuma mu haƙƙinmu ne mu ga cewa mun ba ƙasa tsaro.
Mun kare dukiyar mutane, mun kare lafiyansu da sauransu. Da haka insha Allahu ba da jimawa ba za mu ci nasara akan wannan binciken da muke yi. Sannan duk wanda aka kama in ba shi da laifi a makafin sakin shi muke ya tafi.
Yallaɓai, wani kira za ka yi ga makafi masu guduwa su bar sana'arsu ta bara?
Da haka ina kira ga makafin kar su ta kawo wani ɗar a zuciyarsu. A shirin ke ma mu ba su goyon baya mu kuma kare su daga dukkan azalumai.
Ina ganin masu ido ma suna laifi a lokaci kankani a kama su. Sai gashi yanzu muna ganin makafi ne suke yin abu, har ma ina ganin yana so ya ci tara.
To da farko ina son ku dinga fahimta, kamar yadda na ce miki ba zalunci muke ba. Komai muna yin shi step by step ne. Yayin da ka zo za ka yi aiki, in ka ce za ka rufe ido ka kama kowa da kowa, to za ka shiga hakkin wani. Da haka yayin da muka kama mutum muka ga ba shi laifi muna sake shi. Kamar da nake so in sanar da ke nan ba da jimawa ba, insha Allah za mu yi nasara akan wannan. Saboda yaran nan suna aiki ba dare ba rana, kuma in Allah da duk wani ɓata gari za mu kawo ƙarshen shi da izinin Allah. Abin da muke nema a gare ku shine kuma ku dinga adalci wajen buga labarinku, domin wani lokacin kukan tsallake makaɗi da rawa. Da ku da mutanen gari ku yi mana addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu ikon kakkaɓe duk wani ɓata gari, wala a cikinmu ne, wala a cikin mutane. Wannan addu'ar da muke nema kenan.
Wani kira za ka yi wa gwamnati don samo masa aikin yi?
To, idan kika ga mutum ya fito yana bara, sai dai in ya samu tawaya ko naƙasu ko wani abu a jikin shi. Sannan kuma barin mutane suka yi suna bara yanayi ne na ƙasar idan aka duba. Maimakon a yi ƙoƙari a dinga nuna musu sana'o'i yadda za su dogara da kansu, to za ka ga cewa abin ba haka ba ne. Inda suka karkata daban, inda kuma mutane suka karkata daban. Haka dole ki ga a ban mutane dama su yi bararsu. Amma muna ba su garanti su dawo su ci gaba da bararsu. Mu a shirye muke mu kare lafiyarsu da dukiyoyinsu. Dama shi ne cikakken aikin ɗan sanda.
Okay. To yallaɓai, mun gode kuma a ci gaba da ƙoƙari.
Ni ma na gode.
Saboda haka ka san harkar aiki. Lokacin da kake tafiya, to ka rinƙa raba ganin ka a dole.
What in town?
Sa.
Wannan makaho.
Ah, sannu ku dai. Eh, malam makaho.
Babu ta annabi. Babu ta annabi.
‘Yan mata! Haba, dan girman Allah ki tsaya ki ji abin da zan gaya miki. Ai kin san dai ƙauna ki.
Babu ta annabi. Babu ta annabi.
Kana nan? Ke bayar Allah ban ba ku sadaka ba ne?
A ba mu ta annabi.
Au.
Mun samu? Mun samu, an samu na abincin.
Kai! Ashe ba ka da hankali?
Ya na bani da hankali oga. Mun fito anti makafi sai dai anti da more. Tun da muka fito amma mari ya fi dubu.
You are very stupid.
No, no, stupid, sir. I defend your face. I defend your body. Eh? Aiki muka fito sai
Saboda me ni har na ce Baiwa ido na kwalli kuma ka zo kai min iskanci.
Dan kai daɗe, wallahi za mu sa anti yawo 'yan mata, duk inda muka ga budurwa ma sai mun kame ta. Duk inda ka kalle su aiki ya zube.
To abin da nake so da kai, ka rabu da ni. Fuska ta ba fuskar ka bace. Duk gurin da fara za ta da ka inda zan kalli fara. To ina ji na tarwal kuma ina ji na warkal.
Sa sai ka
Ina ya jagoran nan tai?
Wacce?
Ya jagora.
Mun fito fa aiki anti makafi, kuma yarinya nan yar jagora ce, kuma ranka daɗe, kuma ka zai ka bi ta, an ka bi ta me kenan muka
Ta aiki na kallon mata.
Ya?
Ta aiki na kallon mata.
Ranka daɗe. Ranka daɗe, ba fa wannan aiki.
Na faran nan tai.
Wacce?
Faran nan.
Ni ba sai.
Ya haka ne na ga kuna ɗan
Ya ba za ka same mu ba bayan ka lalata mana rayuwa? Ya ba za mu tsime ba?
Me aka yi?
Ka kai ka san abin da ka mana.
Me aka
Allah ya isa.
Dama ce mana ka zo ka yi cewa mu zo mu za ka taimake mu ne.
Ba ai wannan ai wasan 'yan gala-gala ne, ba wani abun nan ne ba.
Abin da ka mana Allah sa a ma 'ya'yanka iri.
Wasan 'yan gala-gala ne, kun gane ko? Yanzu dai abun da ya fi ungo.
Me za mu yi da kuɗin ka?
Ko ungo.
Allah ya isa.
Zo, zo. Ga ɗaya, biyu, uku. Ba kwa son wannan, ba kwa so? Ya yi kyau. Ko ke fa? Taso ki kalli miro. Ki kalla. Kin fi kyau haka ma. Abba, ko ke fa? Ya ke gani? Eh? To kuma ki zauna. Ke ma tashi, ko ke fa? Ta zo ki kalli miro ki kallo ki gani. Kin san kin fi ke kyau. Abba, la ilaha illallah, ke fa. Matso, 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 matso kusa. Matso, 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 matso kusa. Yarinya, yaya? Kina so a taimaka miki da kuɗin makaranta?
Eh, ina so.
Kina so a taimaka miki?
Eh, ina so a taimaka.
To amma ni ma in kina so in taimaka miki, ni ma ina so a taimaka mini. Ko ba haka ba? In dai za ki taimaka min, ni ma zan taimaka miki. Ko ba haka ba?
A'a, mu ai ba mu san wannan ba.
A'a, in dai kun taimaka min zan taimaka muku.
A mu dai ba mu iya ba.
Ba za ki taimaka min ba? To wallahi in kuma kun ki ko da ƙarfin tsiya, wallahi na sa yara na sani. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Me zan gani? Me zan gani? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La hawla wala ban taɓa ganin wannan mutanen ba yau. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Tsohon banza.
Ranki da ke haƙuri.
Tsohon wofi.
Dan Allah, dan Allah.
Kana lalata yaran mutane. Yau dubunka ya cika, mun samu labarinka.
Kai, tsaya ka ji. Wayannan yaran.
Eh.
Kannanka ne?
A'a.
‘Ya'yanka ne?
A'a.
Iyayenka ne?
A'a.
Wayannan da na lissafa ma za ka iya yi da su?
A'a.
Saboda Allah ya baka mulki, Allah ya baka kuɗi, bari ka ɓata ‘ya'yan mutane.
Haka wani Allah bai.
Ɗan mana shiru. Da kake ɓata ‘ya'yan mutane yau kayi na ƙarshe.
La hawla wala quwwata.
Matanka nan?
Mata na huɗu ne.
Kuma ga huɗu can a zuba a banza, nan kuma Ga biyu.
Ga biyu.
Ko wancan na suna kamai da su na banza. Yadda zaki. Wayancan yaran ɗaya biyu suke kai su bakin titi. Ki ɗora su a acaɓa ko a mota su hau su koma gidan iyayensu.
To Amadu walle an yi an gama. Idan muka sake ji kayi wannan gemun naka fasgewa za mu da yake kai tsohon banza ne, tsohon wofi.
Ki haƙuri, ki haƙuri nake.
A kai.
Ranka daɗe, dan Allah, dan Allah kai haƙuri, ranka daɗe. Dan Allah kai haƙuri.
Je da su, je ki da su.
Ranka daɗe, dan Allah kai haƙuri. Wayo Allah na yi ga ki haƙuri ranka daɗe. La ilaha illallah, ina rasa kai na yau.
Wannan abun shine kake ganin yayi kyau a gare ka?
Ranka daɗe, dan Allah kai haƙuri ranka daɗe.
Kai, kai.
Dan Allah.
Muna da labarin ka. Wannan abun kana ganin yayi kyau a gare ka?
Ranka daɗe, ba zan ƙara ba, yalla bai.
Abin da ya sa ka gane, ka nutso kai shiru ka saurare mu.
To yalla bai, to yalla bai.
Idan aka yi da ƙanwarka, za ka ji daɗi?
Ba zan yarda ba.
Idan aka yi da ‘yarka za ka ji daɗi?
Ba zai yiwu ba wallahi tallahi.
In aka yi da uwarka za ka ji daɗi?
Wai wallahi ranka daɗe, ba zai yiwu.
In aka yi da uwarka za ka ji daɗi?
Wai ina ma Allah bai, ina Allah bai.
To waɗannan da kake gani.
Kana ina ne kai?
Eh.
Eh, gare nan.
Oh, kai ne na?
Kana ji na?
Ina jin ka yallaɓai.
Waɗannan ƙannan wasu ne.
La ilaha illallah.
Kana ji ko?
Ina jin ka yallaɓai.
Kuma 'ya'yan wasu ne.
Kwarai ko yallaɓai.
Kuma uwayen wasu ne.
Kwarai ko yallaɓai.
To kai mai matsayinka kenan?
Sai dai a taimaka yallaɓai. Taimaka yi min taimako.
Saboda tsayar.
Jirwaye mai kama da wanka ne. Jirwaye mai kama da wanka ne. Haka ne. Mai kama da wanka ne. Jirwaye mai kama da wanka ne. Haka ne, haka jirwaye mai kama da wanka.
Eh, ana bin.
Baba wali
Shehu jikan annabi.
Ka tuna da mu ranar shiga jirgin ka.
Shehu jikan annabi.
Ka tuna da mu ranar shiga jirgin ka.
Shehu.
Baba wali.
Shehu jikan annabi.
Ka tuna da mu ranar shiga jirgin ka.
Haka ne.
Baba wali.
Shehu
Kai, karo, karo, karo.
Wannan
Ranar shiga jirgin ka.
Hindu! Hindu! Hindu!
Amin, ai ba mu ba ita. Ba mu ba ita.
Ai yau ba ku san abin da ya faru ba. Ina zuwa supermarket sai muka yi karo da Nasiba. Kuma har ta gane ni. Ta ce Hindu, Hindu, so uku take ambatan sunana. Wallahi aiki ya tashi.
Ba lallai ne ta gane ki ba, tunda ba an yi mutane yanzu dan yau na sa riga wani ya sako irinta sai lallai ce dan kaga rigar wani riga irin taka sai ka ce taka ce.
Gaskiya fa.
Ai ba lallai ne ta gane ki ba.
Amma
Wannan karambani ne irin nata.
Ta a'a Abin nufi ai.
Na kiran.
Ta mata magana?
Ta yi miki magana?
Ta kira har sau uku ta ce Hindu, Hindu, Hindu.
Amadudu ta gane ta.
Ba rabu da ita.
Ba san ma tana yi.
Amma fa ta ce ta kira ta.
Ai na gane ki. Kuma na gane ku.
Abu ai dole ki gane mu.
Kin gane hanyar gidan
Mu ba ki gane mu ba to suwa za ki gane.
Suwa zan gane?
Eh.
Su ku duk abubuwan da kuke faɗi na jin ku. Daman ku ne kuke
Na labaran jiya da aka yi na gidan rediyo?
Wani gidan rediyo? Ina nan ina jin abin da kuke faɗi.
To an ji mu sai mu. Sai mu. Eh?
Abubuwan da kuke yana da kyau ne da zaka ce min sai me?
Ah, to ke mu fa duk abin da ake mana mu ma ba mu ma rama ba. Ni nan da kike gani na. Tsohon ɗan sanda ne ni nan da kike gani na. Aikin ɗan sanda na samu wannan larura aka watsa min wani abu daga nan an ban albashi na ɗaya na asibiti. Wata na biyu na asibiti. Na uku bai ƙarasa ba na dawo gida na makance. 27 ga ƙarshen wata kafin a biya albashi saura kwana 2 a biya albashi.
Aka aiko min da takardar taya. Fi sabilillahi.
Ka gane ne? Akwai wani yaro zai receiving call yau.
Ina ka da?
Ina ka da?
To, ka kamo.
Ka zauna. Sai shi yasa har yanzu baka samu promotion ba. Ka tsaya igiya biyu.
Ishan ke ba?
Wallahi.
Ka.
Wallahi mana.
Ka mana.
Sa sa.
Promotion.
Sa. Sa. Okay, sir. Okay, sir. Ah, no, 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 no. It's better. It's better.
Yalla mai.
Eh, it's better.
Eh?
Tsaya nan.
Wai, eh, in tsaya me? Ina zuwa.
Gaskiya ba su maka adalci ba.
To, ni kuma abin da ya faru.
Ya ne wannan wani irin lalata ne kam? Ku ba ku san darajar mutane ba ne?
Ba wani abin da za ka gaya mana. Ka san me ka mana, mu da kai ne wannan.
Bai kamata ku wannan. Da kun same ni ku damu. Menene kuke so a yi muku? Menene kuke? To kin ji yadda aka yi.
Lallai. Amma ku abubuwan da kuke amfani da shi wa ke baku?
Ni ce nan. Kamar yadda kika ce kin gani a supermarket, tabbas ne ce. Ina da kuɗi wanda ake kira mai suna kuɗi, ba kuɗi na wasa. To ai ba matsala. Da zaran ya zama ready, zan gaya maka insha Allah. Kar ka damu, wallahi ba zan hana ka.
Salamu alaikum.
Da zarar ya zama ready wallahi. To ba komai. To shike. Lafiya ta. Salisu ina jin ka.
Na ce a motocin nan sun iso.
Guda nawa suka iso?
Ƙwaya bakwai.
Bakwai?
Ƙwarai kuwa.
Ina saura uku ɗin?
Dama mota ɗaya ba mu tafi da ita ba, ta samu matsala. Sannan ɗaya kuma mun yi accident da mai kiwon shanu. Ɗaya kuma dama bata taso ba, tana can na miki na gaya miki.
To yanzu ina saura uku ɗin?
Ana sauke kayan dan kusan yanzu ma ya kai a ce an gama sauya, suna can ayadi.
To ba matsala. Immediately da sun zama ready, ka yi wa Alhaji Awwal magana. Ya zo ya fara distributing ɗinsu.
To shi kenan.
Kuma sai a san yadda za a yi da sauran guda uku nan Allah.
To shi kenan, za a sai da Allah ya yarda. To Hajiya, ni zan koma.
To ba matsala. Salisu. Na Garba yake?
Ok, dama in gama da ke sai shi.
Ce mishi ya shigo. Garba, ni ban son cin zarafin mutane akan kuɗi. Mutumin da kaci zai samu kuɗi a account, ban ga alert ba. Kuma wannan business ne. This is business. Ban san amin tamfar da business ina.
Haka ne, Hajiya.
To tun a cikin ruwan sanyi ka sa shi ya samu kuɗi in ga alert. Shi ne magana.
Buga su ne kawai ba ta yi.
Saboda haka duk abin da kuɗi zai yi in a duniya ne, kuɗi na za su yi.
Na haka.
Abin da ya sa na tura ka zo, saboda wannan matsayi da ka samu a wajen aikinka na Commissioner of Police.
Gaskiya.
Shi yasa na kirawo ka don in taya ka farin ciki da murnar wannan matsayi da ka samu.
Gaskiya.
Allah ya sanya alheri a ciki.
Amin amin ya. Na gode. Wato yaya, wannan godiyar kai ya kamata a yi wa. Saboda ɗawainiyar da aka ta yi da mu har na zo wannan lokacin.
Ai ba ku.
Wallahi. Allah ya bar zumunci.
A samu masa ruwa ya samu.
Hindu, Hindu, Hindu ta girma.
Eh.
Lafiya ya sanata. Okay. Okay to. Ai ya ina da meeting da gwamna yana jira.
Yanzu?
Eh.
Ki sauri ki kawo masa.
Ai ba zan iya zama ba kuma yanzu gwamna ne yake kira. Sai in na sake dawo.
To shi ke.
Na gode.
To ba su kiyaye.
A barista, abin da nake so da kai. Daman na kira ka ne game da maganar kuɗin nan. Lallai kuɗin nan tun da Allah ya sa ya shigo, ba na son Alhaji Sule ya san cewar ya shigo. Domin wannan kuɗi da ka gani ina da buƙata da su. Kuma kamar yadda ka sani, duk lokacin mun daɗe mana wannan business da kai, kuma ina kyautata maka. To saboda haka idan ya zo, kar ka yadda ka gane ya gane cewar wannan kuɗi an karɓa.
Lallai Alhaji Bala, bayanin da ka mini, insha Allah shi Alhaji Sule in ya zo, zan gaya mishi kuɗin nan za su samu nan da sati 2.
Alhamdulillah.
Idan suka samu nan da sati 2, to kaga insha Allahu in ya kawo su aka same su nan da kwana 3 ko 4, yawwa kaga sai in kawo su nan in sa hannu, kai ma ka sa hannu, ka sallame ni kamar yadda dai muka saba aiki na da ni da kai. Babu wani matsalan komi. Yawwa. Bari dai ya zo tukunna.
Yanzu Alhaji Bala, kamar yadda muke da kai, yanzu da kai za a haɗa baki a cuce ni. Haka dinga faɗan irin wannan maganganu haka. Yadda muke da kai, ka san gidana, ka san iyalina, ka san komai nawa Alhaji Bala. Amma ka dinga faɗan wannan magana ka ce za ku cuce ni. To wallahi bari in gaya maka Alhaji Bala, dukiyata ta ƴaƴana ce, ta kuma iyalina ce. Ba kuma ɗan da ya isa ya ci dukiyata, na gaya maka kai ba da kai ake haɗa.
Abin da nake so da kai Alhaji Sule, wai koko ne zai ba ko wai kunun zaki zai ba koko tsoro. Duk abin da ka san ka iya ka je ka yi, kuɗi na ci na gama cin su ma an gama.
Haka ce? Haka ce? To wallahi dukiya ta ba ta ci ba. Na gaya muku wallahi. Ba ɗan da ya isa ya ci dukiya ta wallahi.
Ta ci ta.
To shikenan.
Ka je ka yi.
Alhaji Sule ka tsaya.
Rabu da shi barista. Shi din ne barista zai wani zo cika mana baki. Na mutane nawa muka ci ballanta
Ba komai Alhaji, in Allah ya kai mu.
Thank you.
Sai an jima.
Na gode.
Masha Allah.
Na gode.
Hindu, ki bar ganin abin da ya faru tsakanina da mutanen nan, ki zaton ko kuɗin da nake so. Ba kuɗin nake so, ba kuma so na damu da su ba. Na yi haka ne don in tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Ina so zan miki nasiha da abu uku, in kuma ni miki nasiha ki guji abu uku. A na farko, ki nemi kuɗi don ki kare mutuncin kanki. Na biyu, ki nemi kuɗi don ki taimaka addininki. Na uku, ki nemi kuɗi don ki taimaka al'umma annabi. Ina so ki guji abu uku. Na farko shine ki guji sharrin kuɗi, zalunci da danna hakkin al'umma. Idan kika yi wannan, insha Allah na san za ki gama da duniya lafiya.
Insha Allah Abba, zan yi ƙoƙarin cika alƙawari. Na gode da shawarar da ka bani, ni kuma zan yi ƙoƙari in yi insha Allah har iya ƙarshen rayuwata. Amma Abba, kana nufin ka bar musu kuɗin kenan?
Ina.
Ya ba, ai haƙƙina ne, kuma zan karɓa.
Abba. Abba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba. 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 Abba.
Maduduwa.
Na?
A Maduduwa za mu karo da wani.
Ko? Eh, ni ma na ɗan jiyo ƙanshi. Na je, amma duk yadda aka yi dai mace ce.
Yau, ni da na ji.
Eh, mace ce?
Kai? Wannan ba Ahmad Sani ba?
Yau.
Hindatu Bahir.
Hindatu?
Nura Muhammad?
Na'am.
Ya aka kuka gane ni?
Ai duk abin da ya kai kilomita 2.5. In dai na ji ƙanshinsa to na ji zan faɗe shi ko me shi.
Shi inda ya taɓa jin ƙanshin abu, in ya ji wannan ƙanshin to zai gane wannan abun me nan da kilomita 2. Ni kuma bai wanda Allah ya mini. Nan da kilomita 3. In dai aka taho gurinmu ko sauti ko wani magana, in Allah da zan ji kuma ni ma zan gane waye.
Gaskiya ina da bukatan ku.
Ko?
Tun a makaranta muka rabu?
Eh, ta makaranta.
To aka to kun san me za a yi? Mu je gida, mu je.
Labarin ne mai tsawo. Labarin ne mai tsawo.
Labarin nan ba zai yi yanzu ba sai an zauna.
Zo mu je.
To mu je.
An
Na ji daɗin wannan tim ɗin da aka haɗa. Don Allah kar ku bani kunya. Duk abin da za a yi, a yi shi daidai da ƙa'ida, law and order. Kada a wuce ƙa'ida. Kuma na yi muku alƙawari, insha Allah za a yi ƙoƙari a biya ku benefit ɗinku. Pension ku da gratuity. Thank you very much. Na gode.
To, sha maka Allahu, mu ma ba za mu kunyata ka ba.
Insha
Amma har mun sai mun samu abin da muke Saƙon nema.
Haka yake.
Matsala.
Yawwa.
Da Allah sako sako duk inda wani mai laifi yake da wanda yake aikin mazaban ƙasa.
Ba za mu kunyata ka.
To Allah da Annabi ina buƙatar a bani sarari. Na gode, zan koma ga hannuna.
To. To.
Yawwa. A'a, ga nan.
To. To, madalla.
Masha Allah.
Madalla.
A'a, ni ma ga nan. Ni ne na. Ni ne na.
To, madalla.
Ni ne na.
Ai tsakaninmu ne nan.
Au, kai na riƙe ne?
Ni ka riƙe.
A'a. Ya haƙuri.
Ah, to.
Yawwa.
To, madalla, madalla.
Yawa, Malam Ahmad, na gode.
Ya madalla.
To, madalla.
Ke kuma ki ci gaba da irin wannan kyautata da kike. Kin ji ko? Allah saka miki da alheri. Amin. Allah saka miki. Amin. Thank you very much. Na gode.
Za an To yanzu kun san abin da za a yi? Mu shiga daga ciki in zuba muku abinci ku ci ku koshi nak, sannan mu san yadda za a daura.
Shine magana. Shine magana.
Ca nake a
Babu abin da ya fi a ƙoshi.
Wannan gaskiya ne.
Akwai furan nan? Akwai irin furan nan?
Akwai.
To.
Waje ai kai ne direba.
To. Sai fa ka gangara.
Au, kwana za mu yi kenan.
To ai da mota ce mu. Ai sai dai mu yarba.
Iko Allah. Ashe kwana za mu yi. Ai a ce mun kwana. To kai ka Kai na gaba ka bi gindi kuma na ba sai yaya.
Kin karkata sannan. To. Kin ji abubuwan da suke faruwa.
Lallai, shikenan. Ba matsala, za a taimaka mu.
Amadudu.
Nura.
Ina jin tafiya, akwai mutane da suke tahowa gidan nan.
Sai ka yi takin kwaba. Dole ka san harkar aikin nan.
Tabbas.
Ina zuwa. Haka ne Nura Tantiri. Ya mata!
Wata me ke damu?
Ka kika mala da rashin mutunci. Ogan kika mala da baki da mutunci. Ka. Ba.
Kuma ga shi ƙofofin da kulle su.
Sun fice. Kaga?
Kuma kai ka tabbatar a nan gidan suke?
Da lokacin da ka riƙe ƙofar nan ba za mu shigo gidan nan.
Haka ne.
Suna magana. Sai wannan yarinya ta ɗauki hankalinka.
Na ji tari. Na ji To abin da nake so da kai.
Har da gurnani suke gurgur.
Ka gane ko? Akan harkar aiki irin namu. Kere na yawo.
Zabo
Zabo na yawo za a haɗa. Kuma kan harkar aikin nan namu.
Na'am.
Sun manta da takenmu ko kuma sunanmu. Anti-makafi, and terrorist, and robbery, criminal agency squad. To kaga karkata da hankalin
ba ɗaya.
Saboda haka harkar aiki irin wannan. Muryar a zanin gado ne. Zanin gado.
Haka, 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 jirwaye, jirwaye, jirwaye. Jirwaye mai kama da wanka ne. Mai kama da wanka ne. Haka, haka ne. Mai kama da wanka ne. Jirwaye, mai kama da wanka ne. Haka ne, haka ne.
Wannan na ganin ba komai.
Kaman yaya fa oga?
Ye?
Kaman yaya?
Ai daman kurin mu gane su.
Oga, kana ji za mu bar wa'annan?
Sai mun samu abin da muke so.
Mu kama su kawai.
Tunda mun gan su.
Ya fi mana sauƙi. Wahala nawa suka ba mu? Ai kamata ya mu kama su wallahi.
Ta shigo hannunmu.
A ya fi dole. Ya fi zama dole. Kuma mu kama sun zo hannunmu mun yi aikin banza fa kenan.
Wai, wai, wai. Ya mata. Ya mata. Ya mata. Ya mata.
Oga!
Ah, fada a riji.
Oga ba rijiya ka fada ba.
Ah, fada a riji.
Oga ba rijiya ka fada ba.
Na fada a riji.
Wallahi ba rijiya ka fada ba. Ya! Wala la la. Oga, nauyi. La la la. Sorry sir. Ya haƙuri sir. Ya haƙuri sir. Ya haƙuri. Sorry sir.
Ni jiya na fada?
A'a, ba rijiya ka fada ba oga.
Ashe. Na iskan ba. Wallahi tallahi da kai ka haddasa.
Haka, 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 haka.
Kai Gaza, kai Yakubu, abin da zan gaya muku, ni fa ba kuɗin banza ne da ni ba. A kan me za mu ta baku kuɗi don ku yi mana aiki, har yanzu ba wani kyakkyawan sakamako? Haka ake yin aikin? Ko an gaya muku rundunar 'yan sanda bankin asara ce?
Wallahi bai, baka san me ya faru fa, shi yasa kake ta wannan hayaniya. Eh? Da jiya muka zo gurin nan naka ba za ka shaida mu ba, saboda an ruburbuɗe mu. Sai da squad ɗin mu ya canza suna daga anti makafi. Ya koma anti mu ji a jikinmu. Yanzu yalla bai wallahi ya sha magi ya kai dubu.
Ai a ranka ya daɗe. Abinda nake so ka gane. Shi harkar aiki irin wannan aikinmu, mun riga mun saba da aikinmu, rana zafi ko a wane lokaci mun riga mun saba da aikinmu.
Sosai.
Zaman yanayin aikin ya canza sakamakon yadda muka gani.
In ban da sanin record ɗinku kuna taɓa ma da zan ɗauke ku ku yi min aikin ne?
Ba wanda record, ai babban record jiya da ka gani yadda ka san kaɗanya, yadda ka san kaɗanya hannun birbiri haka nake. An canza mun kala, an canza mun kamanni, ba dan Allah ya tsallakar da mu ba yau da tuni iyalanmu suna nan suna ta kafa.
Gaskiya.
Saboda haka mun tsaya mun jajirce kuma mun hakikance akan za mu yi wannan aiki saboda Allah.
To ai yanzu ne ba wulaƙanci.
Amma sai an tanadar mana kayan aiki su ne kuɗi wanda su ne za su kare mutuncinmu kuma su za su kare mutuncin iyalinmu.
Gaskiya ne. Yalla boy. Ka sani ba mun fa gano waɗanda suke wannan aika-aika, mun gano su.
Okay.
Amma yadda cikin mu ya gaya fa.
Excuse me, excuse me. Kun ma gano inda suke?
Tuni
Mun gano su.
To yanzu abin da za yi.
yanzu kuɗi ko muke buƙata. Eh.
Ai, ka san daman a cikin aikinmu, na gaya maka akwai investigation tarwan.
Tarwariya.
Akwai kuma investigation criminal and tarwan. Gano mai laifi a gurin da yake, to mun riga mun gano su kuma sun gano mu.
To yanzu excuse me. Abin da ya kamata a yi. Za ku yi leading ɗina, za ku kai na har inda suke. In ya so ku ƙyale min aikin, ni zan yi shi aikin da kaina.
To,
Zan yi aikin da kaina.
Kuɗinmu na baya fa.
ranka ya daɗe.
A ya tankari makafin.
Ranka ya daɗe.
Ya tankare su. Gaza.
Yala bai!
Gaza.
Ni fa ban karya ba. Ban karya ba.
Wace yarinya ka ba kuɗi?
A'a kai. To. Ashe, to ai kai.
So, abin da ke so da ku a gaskiya ina so a ƙara to. Abu na ku yayi lau sosai. Kun yana da ke ko? Domin baran taba da ɗaya haka gaskiya. Domin na gaba gudunmawa mai kyau. Ku ƙara ton mai kyau.
Yallaɓai, matsalar da aka samu yanzu ba ma samun kuɗi a hannun mutane. ATM ɗin nan ne da yayi yawa, shine matsalar da ake fuskanta.
To ATM kan bara kuɗin dinga haura gidaje da suna abun nan ba. Dinga fita asuwa kuma mana kuɗin kansa suna fita suna sama ko zuwa abun nan sayan kaya.
Wannan dabarun duk da kake faɗa mun gwada su. In ba matuƙar in muka fita in ba gara ba ne ba, cikakken gara ba ma samun kuɗi daidai fiye da naira 50,000.
Yanzu na muku wani tanadi, wani shiri. Akwai kayan aiki da aka kawo su foreign masu kyau. Ina son ku handling ɗinsu. To amma abu naku ba ku karton mai kyau. Ya haka ne?
Hello. Nura. Kuna tare da Ahmad? That's right. Yanzu kun samu da nake so da ku? Ku yi rushing ku je gidan DCO. Suna meeting tare da wannan 'yan area boys na 'yan iskan nan. Ku yi arresting ɗin kowa a gidan. Eh, ya idan kuka rushing nan da 30 minutes za ku iya samun su. Ka ku ƙyale kowa. Okay, thank you. Na gode. Inspector, ya kai.
Thank you, sir. Sir, na zo da a lot of complaints, amma na ji kana wata waya ne. Is it of course kai kake waya labai?
Ka ji ne ina waya?
Of course.
Yeah, of course ni ne nake waya.
To na I cannot understand.
You can't understand. Amma ina ma bayani kila ka gamsu. Wannan ƙasar tamu da muke ciki a yau, in ka ce za ka fito zahirin ka yi aikin ɗan sanda, za ka iya rasa kakinka. Dole sai ka fita bayan gida. Abin da Nura da Ahmed suke yi is under my backing. Ina sani. Dalili kuwa shine wata rana. Allah ka ku bani kunya. Duk abin da za a yi, a yi shi daidai da ka'ida, law and order. Kada a wuce ka'ida. Kuma na yi muku alkawari, insha Allah za a yi ƙoƙari a biya ku benefit ɗinku. Pension ku da gratuity. Thank you very much. Na gode.
To, sha maka Allahu, mu ma ba za mu kunyata ka ba. Amma har mun sai mun samu abin da muke nema.
Haka yake.
Yawwa.
Da Allah sako sako duk inda wani mai laifi yake da wanda yake aikin mazaban ƙasa.
Ba za mu kunyata ka.
To Allah da Annabi ina buƙatar a bani sarari. Na gode, zan koma ne.
To.
Ga hannuna.
To.
Yawwa. A'a, ga nan.
To.
To ka ji dalili kenan.
Ba wani abu. Insha Allah mu kuma za mu yi duk mai yiwuwa mu ba su goyon baya don mu cimma a wannan buri gaba ɗaya insha Allah sir.
Babu matsala. Ka je ka samu DPO ɗinka.
Yes, sir.
Ku je ku same su. Ku ba su duk wani necessary assistance da suke buƙata.
Okay, sir.
Gidan DCO za ku je.
So yanzu kawai sai na wani kawai.
Suwaye wannan kuma? Suwaye wannan? Wannan fa. Wannan kuma fa? Daga ina fa?
Wani makaman ne, wasu ƙarin makaman ne.
Eh?
Wasu ƙarin makaman ne.
Haka, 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 haka.
Kai, tsuguna, tsuguna, tsuguna. Lala ku haƙuri. Lala ku haƙuri. Lala ku haƙuri. Don Allah ku haƙuri. Ku haƙuri. Ku haƙuri. Ku haƙuri. Don Allah ku haƙuri. Don Allah ku haƙuri.
Kana daga ɗaya daga cikin manyan ƙasar nan, kuma kana ɗaya daga cikin azzalumi a ƙasar nan. Macuci. Munan da kake ganin mu masu yaƙi da zalunci ne. Allah ya baka mukami, Allah ya danka ma amana talakawa, a kula da talakawa, a kula da dukiyar talakawa. Kai kuma kana ɗaya daga cikin masu cin amana talakawa, masu cin dukiyar talakawa.
Wallahi aikin shaiɗan ne. Wallahi aikin shaiɗan.
Har kana magana a kamar.
Za mu kashe ka, idan muka kashe ka sai ka je can ko za ka ci gaba da shi.
Come, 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 inside, go, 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 go. Gashi nan. A sara bar, ku sara, ku sara bar. Ku ci kugunsa. Ku kama shi. Ku ci kugunsa. Muje, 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 muje.
Ka duba nan.
Mai kama da wanka ne. Haka ne. Mai kama da wanka ne.
Yana ba kuwa.
Yawwa.
Sana ina ne?
To shine ne baban ka.
Yalla bai ko dai shi ko da aljanu ne dai.
Aljanu kuma?
Eh mana.
To. Ina zuwa.
A kai kai ina zuwa.
Na cuci talakawa. Na karya wasu. Na mari tsofaffi dattija na wulaƙanta.
Da yanzu ni ne zan faɗi magana da babu wanda ya isa ya musa. In yi facaka da dukiya iya san rai. In shiga cikin sarakunan duniya a yi shawara da
Ba a ɗauki jinin talaka komai ba. Za su iya kashe ko mutum miliyan nawa ne idan har za su samu mulkin da suke nema. Ba su damu ba.
Hurarriyar kamammiyar gobarar husuma a gidan sarauta. Ina masu kallon yanzu ta kallon tallan nunawar wannan tsarin shiri. Shirin Boli Productions Gombe. Labarin da suka tsaro don kallon masu buƙata. Kula da kallon naku ga zuwan sinima. Jinin sarauta. Aikin ba da umarni daga Yasin Awwal.
Rashinka a tare da ni shi ya jefa ni halin da nake ciki. Ka dawo gare ni. Ina ƙaunar ka.
Na san ban kyauta ba, amma na san ke mai gafara ce.
Allah ya wataran wannan labari na.
Jinin sarauta. Jinin sarauta.
Ko kuke cikin farin ciki, ni lokacin farin ciki na yana nan zuwa.
Waye ubanka? Fadawanka nawa?
Ɗaki nawa ne a cikin gidanku?
Ina so ka gaya min a inda aka ce a Alkur'ani ranar kiyama akwai guri da aka ware na musamman domin zaman attajirai da sarakuna.
Shiri bakon zuwa sabon tsarin yi, Jinin Sarauta.
Ka gaggauta faɗa min cewa abin da ka faɗa ƙarya ne.
Wanda ya shiryo shirin Haruna Kalla Mai Fata, ɗaukar nauyinsa Holy Productions Gombe. Shirin Jinin Sarauta irin tsarinsa da fita aikin ba da umarni daga Yasin Awwal. Jinin Sarauta. Jinin Sarauta.
When the atmosphere of cordiality was taken by brutality,
Duk irin neman da za a yi, ba za mu taɓa samun shi.
Ni na yarda na kasance daga cikin masu kuskure, amma ku bani jariri da.
Wallahi na ɗana tarko, kar ka kuskura jaririn nan ya faɗa, don wallahi idan ya faɗa sai dai ka tsinto gawarsa.
And friends who entrust each other were tear apart by the reckon of evil. Now, only the scrupulous could lead the game.
Ka bar daban da sambatu daga na gana a cikin gidan nan ba abin da take tamkar wata mahaukaciya.
Na ga da sanin haka.
Bakin Allura, a production of Dreamland Media.
Mun zo taron suna dangi kowa murna, Allah ya raya abadan bawan Allah.
Mun zo taron suna dangi kowa murna, Allah ya raya Abdullahi bawan Allah.
Bakin allura kowa ban bari ba, zaman sa gidan nan san ban yarje ba, in ka ƙi je lallai ko ba ka ƙi gani ba, cikin gidan nan babu raga.
Ni da kai zaman zina za mu je.
Wannan abu da kike faɗa gaskiya ne. Kin gani da ke dama Allah ya ce salihi da saliha, fasiki da fasika. Kin gani da ke mun zama fasikan juna ke.
Bakin Allura.
Ina tsoron abin da zai biyo baya na tashin hankali. Ni na sani tun daga duniya Ubangiji ya fara nuna min makoma.
Feel the paramount performance of the Grand Master, Tanimu Akau, the utmost talent of the starbest hero, Sadiq Sani Sadiq, the undeniable efficacious presentation of Ladidi Fagi, Fadila Sky, Malam Waragis, Abdu Kano Karkozu, Abubakar Shera, Hafsat Bauchi, and the natural proficiency of an introduced talent, Khadija Abdullahi, as she amazes your screen. Bakin Allura.
Story written and screenplay by Muhammad Sani Garba. Executive producer Suleiman Usman. Produced and directed by Awal Y. Abdullahi.
‘Ya'yan da ke tsakanina da ke, waye ubansu?
To idan har ba kai ba ne uban yaran nan, sai ka faɗa min wane ne ubansu.
Kina faɗa kurkure na La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Bakin Allura. Stay ahead as it strike your screen.
Ke ba ƴar kowa ce a garin nan ba, amma sai ki ce wai sai kin yi irin abin ƴaƴan manya. Kullum ke ce aron sutura, aron sarƙa, aron takalma.
070 549 549
070 5 5 2 529 5
529
Polio.
Wankan sukari.
343.
Yeah?
3 3 4 3.
4 3.
Wankan sukari.
Kwalwetin na zuwa kwalwetin.
Kaga ƙaryar ka yawa take yi.
Eduma?
Ni kake so?
Ah, perfect. Exactly. In maru ubanki.
Ƙarya suke samarin zamani. An yi rubdugun ruwan
Gwadan ƙarya.
Babban buri na shine a rushe ƙasar nan gaba ɗaya a ƙara gini.
Haka ne ranka. Ai duk kaɗan a cikin aiki.
Shiri ne da yanayin zamani ɗauke da salon zamani, amma ba cikin salon barkwanci.
Yanzu a wani department kake?
Eh, department. A nan kuma ba, a kuma nake.
A wani course kake?
Course? Na faɗa nan kusa da iyakar.
Wankan sukari.
Mr. Department is my new title, man.
And Mr. Course.
Na faɗa ma.
Double Click Production Company. Wankan sukari.
Sai na gama da su kaf tukuna zan yi aure.
Ko kuma su su ga ƙarshen ki.
Cikin faɗakarwa da hikima da basira, wani aikin ku kalla ku sake kalla ba ƙarya.
Akwai wani takalmi sunansa siliya ko siliyari, ka tuna shi? In zaki shiga wanka sai ya zama silifa. Idan kin fito ma ba mota, in kika ga dama da akwai wani ɗan ki a jikinsa, kina kunna shi ki ce market.
Wankan sukari wanda ya shirya El Jamil Gombe, ɗaukar nauyi Yusuf Babba mai casu.
Aure!
Wankan sukari ƙarƙashin jagorancin Iliyasu Abdulmumin Tantiri.
Dan Allah ina so ka ara mun mota mai zafi.
In dai mota ce baki da matsala, muna da Lincoln Navigator, akwai su Rolls Royce Phantom, muna da su Aston Martin, sai wacce kika zaɓa.
A cikin su akwai wacce ta kai Beetle?
Beetle?
Wankan sukari.